Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya, Arewa Consultative Forum, ta yabi salon jagorancin gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya. A jawabinsa a lokacin wata ziyarar da ƙungiyar ta kai wa gwamnan ranar Litinin, shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar Alhaji Bashir Dalhatu ya ce gwamna Inuwan abin koyi ne ga sauran gwamnonin Najeriya wajen ayyukan ci gaba. Shugaban ƙungiyar a nashi ɓangare, Mamman Mike Usman, ya ce ƙungiyar tana ci gaba da ƙulla ƙawance da takwarorinta wajen nemo hanyoyin warware matsalolin da yankin ke fama da su, inda ya ce suna sane da namijin ƙoƙarin da ƙungiyar gwamnonin Arewa ke yi wajen aiwatar da manufofi da ka iya kai yankin tudun mun tsira. Yana mai jinjina wa shugaba Bola Tinubu kan kirkiro hukumomin raya shiyoyin yankin uku da suka hada da NEDC da NCDC da kuma NWDC. Da yake mai da jawabi, gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya ce matsalolin da yankin ke fama da shi kamar na ta'addanci a arewa maso gabas da na 'yan bindiga a shiyar arewa maso yamma babban ƙalubale ne da ke buƙatar taron dangi kafin a shawo kansu. Ya kuma yi alƙawarin tuntuɓar sauran takwarorinsa gwamnonin arewa don neman cikakken goyon baya wajen dafawa yunkurin ƙungiyar ta ACF na sake dawo da martaban yankin mai albarkatu. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTB.